أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Wannan shine zama na 10 da muke yi akan karatun da muke yi, matsayin annabawa da aikinsu. Jiya mun ji sifofin annabawa, yau kuma za mu shiga babi akan isma ta annabawa. To amma kafin nan akwai wasu zindiƙai wanda su ba su yarda addini ba, wanda ake kiransu ɗan shi'a. Kaga shi ɗan shi'a gwara jakin ankonku akan ɗan shi'a, don shi ɗan shi'a ba abin da yake ganewa. Shi sa Allah ya buga misali da irinsu, yake cewa walahum qulubun la yafqahuna biha. Fa sha Allah ya ce ulaika kal an'ami bal hum adall. To wallahi ɗan shi'a gwara jaki da kansa da ɗan shi'a. Za mu zo ku ji aqidansa, abin da ya shafa isma ta Ahlul Baiti ko isma ta imma, ka ji abin da suke faɗa. Ba sai mun ma baka ansa ba, mu ga dama in kana da hankali, kai ma ba dabba ba ne, in ka zauna za ka gane wannan shin ya halatta haɗa wannan da musulunci kuwa. Za ku ji abin da suke faɗa. Shi yasa kafin magana kan isman annabawa, bari mu kawo kafirci da shirka na 'yan shi'a, ku ji abin da suke faɗawa akan limamansu guda 12, sai kai kanka hukunci. Gobe an ce maka ɗan shi'a ba musulmi ba ne, to sai ka ba kanka ansa. Karatu ne mai sauƙi wanda kowa zai iya ganewa. Daga nan kuma za a gane hatsarin da wancan na Kaduna doctor yake ciki, da yake wai kira wai a zo a haɗa kai da 'yan shi'a. To gaskiya dama mutane da yawa sun ce shi wannan datta bai san me ake kira shi'a ba, kuma gaskiya ne. To yau kai tsaya ka ji me ake kira shi'a, me aqidan su game da limaman nasu guda 12, ka ji me suke faɗa. To sai ka yi kanka adalci, ka yi kanka hisabi, ba sai mun maka hisabi ba. Mu mun ga mun maka wahala, mun maka mai wahala, mun kawo maka maganganunsu, kai kuma ya ɗaukan hukunci ba zai maka sauƙi, ba zai maka wahala ba. Dan rage karin shi yin hukunci ba zai maka wahala ba. Mecece isma a wajen ɗan shi'a? Ga babban malaminsu Almajlisi, malamin da ya zo shekara, ya rasu shekara na da hijira 1111. A cikin littafinsa yake cewa Biharul Anwar, cikin littafin shafi na 20 na 211 da kuma shafi na 100 da kuma shafi na 211, yake cewa i'lam, ka sani, annal imama ittafaqu ala ismatil a'imma alaihimus salam, cewa gabaki ɗaya masu aƙidan imamiyya shi'a irin Zakzaky wanda suke a ƙasar nan, cewa sun yi ittifaki cewa limamansu guda 15, guda 12 gabaki ɗaya suna da isma. Idan aka ce isma shine ka samu wani katanga daga wani aikin alfasha, wannan ita ce ake kira isma. To su suka ce limamansu gabaki ɗaya suna da isma, an kangare su, an kare su mina zunubi, daga aikata zunubi. Imamu su daga kan Aliyu, Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, har zuwa na ƙarshen su, wasu ba sa zunubi. Katin ana gafa sanin tatsuniyan banza, tatsuniyan hofi ne. Suka cewa saghiruha wa kabiruha, su limamansu ba sa zunubi, babban zunubi da ƙaramin zunubi duk ba sa yi. Fala yaqa'u minhum dhanbun aslan, su tun asali kwata-kwata zunubi ma baya shafan su, la amdan, ba da gangan ba, wala nisyanan, ba da mantuwa ba, wala li khata'in fi ta'wili, wala lil isha'i min Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuma suka zo wajen karantarwa, in ya zo tafsiri ko ya zo bayani akan addini, to baya kuskure kwata-kwata. Kuma suka ce su a sahu baya kama su, rafkanuwa suka ce bai kama malamansu. Wajen abin suka ce su gaba kiɗa rafkanuwa baya kama malamansu. Sahau da kake yi, ka zo yin sallah kai raka huɗu a maimakon raka nawa uku, su ba sa yi, kuma ba sa mantuwa. Su wannan shine mai aƙidan 'yan Shi'a. Za mu kawo aƙidan ne kafin mu zo mata ka dai riƙe wannan. Su malamansu ba sa mantuwa, ba sa kuskure, ba sa komai, haka suke. Shi kuma ga abin da Khomeini tsinanne zindiki yake faɗa a cikin littafinsa Hukumatul Islamiyya. Khomeini nan fa shine datto ya dawo yana wankewa, wai mutum ne mai son addini kaza kaza. To ku ji abin da yake cewa a cikin littafinsa, shafi na 91, yake cewa haisu ya qulu anil a'imma a'immatin, yana magana akan limamansu, ya ce innahum la yatasawwaru fihim as-sahwu wala al-ghafla. Su ba malaman kwata-kwata ba sa rafkanuwa kuma ba sa ma kuskure kowane iri, su ba sa yi. In ji waye? In ji Khomeini. Khomeini bai tsaya a nan ba, ya ga ci gaba da kafirci shi da zindiƙancin shi. Wa qala aidan, a cikin littafin ha'ayu yake cewa, shafi na 113, yake cewa inna ta'alima a'imma ka ta'alimil Qur'an. Wai karantar wanda limaman suke yi kamar me? Kamar karantarwan Qur'ani ne. Mu da kai mun san karantarwan Qur'ani babu kuskure ko? To haka su ma limaman su babu me? Babu kuskure. Wannan shine aqida daga cikin isma na limaman su. Kuma wannan suka ce wajibi ne, yana asul min usul mazhabihim. Idan baka yi da wannan ba, ka taɓa zama ɗan Shi'a ba. Dole sai ka yi da cewa limaman su ɗin nan guda 12 ba sa kuskure, ba sa mantuwa, ba sa gafala, ba sa sakaci, ba abin da suke, su ba su ma taɓa yin zunubi ba. In ji waye? In ji 'yan Shi'a. Wannan magana cewa wannan aƙidan su ne kuma usul ne wajibi ga cikin addinin su. In ka duba Tarihul Imama, littafi na wani Abdullahi, na manta sunansa, shafi na 151. To kun ji wannan shine me aƙidan, me aƙidan Shi'a akan limamansu guda 12. To dan Allah yanzu ko yanzu dan uwa muka ce da karatu muka ce ba za mu yi raddi ba, ai Allah ya ba ka ƙwaƙwalwa da zaka me, da zaka gane wannan bata da wannan mutane suke kai. Yanzu jira kake in ce maka wannan ba daidai ba ne? Dan Allah in dai kana da hankali, in kai ma ba dabba ba ne irin su, yanzu sai mun ce maka wannan aƙidan ba daidai ba ne? A ce ga wani baya mantuwa, baya kuskure, baya zunubi kwata-kwata, to su jira kake mu ce maka wannan ba daidai ba ne? Wannan fa ita ce aƙidan Shi'a fa. Wannan ita ce me aƙidansu. To yanzu za mu magana su daɗe daɗe in Allah da mu haska ma jama'a su gane mummunan aƙidan wa'annan matsiyata. Na'am. Ba mun faɗa muku aƙidunsu da kuma abin da suke faɗa akan imamansu. Hayan suna cewa wai Aliyu, inna Aliyan lam yaf'al ayya khata fi hayatihi. Shi Sayyidina Aliyu shi ne shugaban limaman, da shi da zuriyarsa suka ce ba sa kuskure, ba sa zunubi. Suke cewa Sayyidina Aliyu bai taɓa aikata wani kuskure ba a rayuwarsa. Tsakaninka da Allah wannan zai yi? Sayyidina Aliyu bai taɓa aikata kuskure ba a rayuwarsa. Za mu kai musu kurakuran ai, kuma da su kuma kansu yarda cewa yayi. Ko fahimta? To suke cewa su malamansu ba sa kuskure, ba sa komai. Suka ce kaga irin wannan isma da suka faɗa na cewa mutum bai kuskure, baya gafala, baya komai, ka kun annabawan Allah ba su da wannan. Ko annabawan Allah babu annabin da zaka ce gashi baya mantuwa, babu shi. To amma su suka ce mai limamansu ba sa wannan. Ya ce ma annan isma bi hadha ma'ana lam tathbut li anbiya. In dai isma irin wannan ne, to ko annaba ba su da shi, salawatullahi wa salamuhu alaihim. Faqad kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ghairu ma'sumin min as-sahwi wa nisyan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ai ya fi Ali daraja ko?
A dan shi ya ba mu ansa. Da manzon Allah da Aliyu wanne ne ya fi daraja? Wallahi a wajen dan shi'a Aliyu ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ga ya zo wajen ka yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taqiya yake maka. Amma wallahi shi a wajen shi Aliyu ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a cikin maganganun su ne suke cewa Sayyidina Aliyu wai mala'ika kuskure yayi, wai da ya ɗauko wasiƙan sai ya kai ma Muhammadu, ya kamata ya kai ma waye? Ya kai wa Aliyu. To kun ga wannan hankali ba zai ɗauka. Idan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba masumi ba ne a sahawu da kuma me da annisiyan, nan ma ɗan ɗari ku matsiyata suna cikin su ma wannan, wasu ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mantuwa. Sai ka rasa wani ƙwaƙwalwa mutanen da suke da shi, wani makaranta suka je ne, me a kansu, ƙwaƙwalwa ne ko ruwa ne? To bas sabata fi hadithin kasira nisyanuhu sallallahu alaihi wasallam fi salah. Ga hadisan da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mantuwa a sallah. To ga ci limaman ku ba sa mantuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mantuwa a sallah. Ga hadisi na Bukhari da Muslim suka ruwaito. Kun ga dalilin da yasa in Shi'a suke so su ga bayan Bukhari da Muslim ko? Sai da ai shi littafin Bukhari da Muslim kaga dan mazhaba ba zai kaunace shi ba. Shi za ga da tagumi ya haukace. In dai kana mazhaba ba za ka taba son Bukhari da Muslim ba. Dan bidiya kowane iri kuma ba zai so Bukhari da Muslim ba. Babu mai ƙaunar Bukhari da Muslim sai ahli sunna, masoyin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma don da zuciyar shi akwai dattin ciwo na mazhaba, na takalidanci, na bidi'a, na shi'a, na sufanci, na rantsi da Allah ba zai so Bukhari da Muslim ba. Shi sa ko ta wani jiha kowanne ga cikin yana so ya kame, yana so ya ka Bukhari da Muslim. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yana mantuwa. Walamma sallan nabi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin salati wasaha fiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran ya salla sai ya samu sahawu a ciki. Aqbala ala nasi ba'da salati wa qala lahum. Da aka tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai kai sahawu a cikin sallah, sai ya jiyo mutane yake ce musu inna ma ana basharun mithlukum, ka kuma ta fa ni fa mutum ne kaman ku, an sa kamatan sauna, ina mantuwa kamar inda kuke mantuwa. Fa iza nasitu, manzo Allah ya ce idan na manta fa zakkiruni, ku tunatar da ni, sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba inda zaka ce dan shi a musulmi ne, babu. Manzo Allah ya ce na mantuwa, kai kuma ka ce malaman ku ba sa mantuwa, kuma kake so sai mu shiru mu ƙyale ka. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi, hadisi na namba 401, sannan Muslim hadisi na namba 572. Malaki cewa wa ithbatul isma li shakhsin ma ma'anaha isbatun nubuwati lahu. Duk ba wanda ya ce ga wani mutumi ma'asumi ne, to yana cewa fa wannan annabi ne. Shi za ga muku Aliyu annabi ne a wajen yan Shi'a. Li'anna al-ma'sum yajibu ittiba' fi kulli ma yaqulu wa la tajuzu mukhalafatuhu fi shay'in, wa hadhihi khasatun bil anbiya alayhi salatu wa salam. Idan aka ce ga wani mutumi masumi ne, to wajibi ne a bi duk abin da ya faɗa, bai halatta a saba masa ba. Kamar annabawa masumai ne akan me isar da saƙon Allah. Shi yasa duk abin da annabi ya faɗa ba wanda isa ya saba masa. Shi yasa da wannan dalilin ne walidhalika qala Imamu Malikin rahimahullah, saboda haka ne Imamu Malik ya cewa kullu yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa sahibu hadha al-qabr, wa ashara ila qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Malik ya cewa kowa daga cikin dan adam ana ɗaukan maganansa ana ajiyewa. Za mu iya ɗaukan maganan Aliyu radiyallahu anhu in da ta ce da dassi, in ba dan dace ba mu kutubal da ita. Wannan shine aqidan. Za mu iya ɗaukan maganan Abubakar Siddiq in ta dace da nassi, in ba dace ba mu kutubal da ita. Amma an ce mana Abubakar sai mu ce radiyallahu anhu, in an ce Umar sai mu ce radiyallahu anhu. Wannan shine aqidan. To su a wajen Shi'a ba haka ba ne. To kaga shi da yake Imam Malik as-Salafi ne, ba dan mazhaba ba ne ba. Duk wannan masu hayaniya suna danganta kansu mazhaba Imam Malik, Imam Malik bai san su ba. Shi Imam Malik wani mazhaba yake? Ba shi da mazhaba. Qur'ani da sunna yake bi.
Amma kai ka zo ka ce dole sun bi Maliku, sai ka ce an sako da ita a Kur'ani ko fattabi'u Malik ko ba so ba mu gani a Kur'ani ba. Shi sawa abin da ya shafe mu, inda Malik ya rayuwa ba shi da mazhaba, haka muke rayuwa ba mu da mazhaba. In ka ce ba za mu fahimci addini ba sai mu mazhaba, sai mu ce Malik bai fahimci addini ba, tun ga Imam Malik ba shi da mazhaba. Mutane an mai da kwakwalin mutane kamar dabbobi, babu tunani. An ce muku Allah ne ya aiko muku annabi, ku yi musulunci, ku bi manzon Allah, sai ku tsaya kuna mai kame kame. Wa qala shaykhul islam, babban malami ke cewa fi minhajis sunna, a cikin minhajis sunna juz'i na 3 shafi na 174, ya ce faman ja'ala ba'da rasul ma'suman yajibu imani bi kulli ma yaqulu faqad atahu ma'anan nubuwa wa illam yutihi lafzuha. Ibn Jami'a ke cewa duk wanda ya ce ga wani masumi ya mai da shi annabi, ko da bai kira shi annabi ba, tun ga ma'anan abin da ka faɗa ka mai da wancan annabi kenan. Malik ya cewa wal haqiqa, in muka duba wannan abu da yan Shi'a suke yi, anna Shi'a bi itiqadihim ismatul a'immatihim anil khati wan nisyan faddaluhum bidhalika ala al anbiya'i wal mursaluna. Kaga a wajen yan Shi'a limamin su guda ɗaya ya fi annabawan Allah daraja, hadda manzon Allah ya fi shi daraja a wajen ɗan Shi'a fa. An zo a ce maka ɗan Shi'a arni ne, kana tunani kai ma arni kenan ai. Sai shakka yake wancan ɗan Shi'a aya ne, sai yana tunani yana ganin kaza kaza. A ce ga mutum da ya fi manzon Allah, ya fi annabawan Allah, ya fi kowa, bai mantuwa, bai kuskure, bai zunubi. Bal sabuhum bi rabbil alamina. Mala ya ce ma ai sun hada su da Allah ne. Kuma haka aqidan Shi'a yake, wannan limaman nasu alloli ne. Aqidan Shi'a mai bayarwa, mai rayawa, mai kashewa su ne mai a'imma. In ka ce ba haka ba, kai magana mu kawo maka. A wajen ɗan Shi'a imami ne yake ba da arziki, yake ba talauci. Kai wata sun baka a jahili ne, sun tsaya kawai sun baka auren mutu'a, kana ta zina kana jin daɗi, nan kawai ka tsaya, ba su ga maka asalin addinin ba. To da sun ga maka asalin addinin, wata hankalinka zai da ka gudu. Sai suka daidaita malamansu da me? Da Allah subhanahu wata'ala. Yace fa innahu subhanahu munazzih anin nisyan, Allah ne kadai baya mantuwa. Allah yake cewa wala yadullu rabbi, la yadullu rabbi wala yansa, cikin suratul Taha Allah ya ce bai mantuwa. Wa qala ta'ala wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Allah ne kadai baya mantuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mantuwa, yana sahu. Siffar mutum bai mantuwa, bai zunubi, Allah ne kadai bai mantuwa. Duk wanda ka ce yana bai mantuwa, ka haɗa shi da Allah. Duk wanda ya haɗa wani da Allah kuma mai sunansa? Arne, ya fita a musulunci. Wannan dole mutane su gane. Haka maganan wancan Khomeini da yake cewa inna ta'alimal a'imma ka ta'alimil Qur'an, yake cewa koyarwar malamai imaman su kamar koyarwar Qur'ani ne. Ka duba wannan magana fa, sai daidaita maganan su da maganan waye? Da maganan Allah. Su haka su suke aqidan su. Shi sa da manzo Allah zai ce ayi nan, sai limamai su ce ayi nan, ba za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba abin da ya ruwaito maganganun manzon Allah ingantattu sai Bukhari da Muslim. To kun ga idan suka hara Bukhari da Muslim, suka kashe ta, suka lallata ta, kun ga shikenan babu addinin musulunci, babu addinin musulunci. Sai malai ce amma inna Aliyya lan yaf'al ay khata'in fi hayati fa hadha ghayru sahih, falahu mawaqif taraja anha wa nadima alaiha, وله فتاوى واجتهادات خالف فيها السنة الصحيحة الثابتة. Kai ka san hankalinka ba zai ɗauka inda kai ba dabba ba ne a ce Sayyidina Aliyu bai taba kuskure ba a rayuwarsa har ya mutu. Kwakwalonka ai ba zai ɗauka wannan ba in dai kana cikin hafiya. In kuma da wano za a kai ka sai a miƙa ka. A ce ga wani bai taba kuskure ba, haba haba, kai ka san hankali ba zai ɗauka. To ga kurakuran Sayyidina Aliyu wanda ya yi a rayuwarsa, sai ku ba mu amsa yan Shi'a. A ƙarshe-ƙarshen rayuwar Sayyidina Aliyu, kamar inda Ibn Taymiyyah ya kawo cikin littafinsa Minhajus Sunna, kuma duk wanda kan tarihi ya san abin da ya faru. Wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu nadima ala umurin fa'alaha min al-qital wa ghayrihi.
Wa kana yaqulu layali Siffin, Sayyidina Ali sai da yana daman wannan rikici da ya fara tsakanin shi da waye? Da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da ake yaƙin Siffin, a cikin ranakun yaƙin yake cewa lillahi dauru maqama qamahu Abdullahi Ibn Umar wa Sa'ad ibn Malik. Shi kanshi Ali yake cewa madalla da ra'ayi na Abdullahi Ibn Umar da Sa'ad bin Malik. Me yasa? Sai da Abdullahi Ibn Umar bai shiga cikin faɗan ba, Sa'ad ibn Malik bai shiga cikin faɗan da aka yi da sahabbai ba. To shi kanshi Sayyidina Aliyu da ya zauna kawai sai yake jinjina musu, yake yaban su, ya ce in kana birran inna ajrahu la azim. Yake cewa wannan ma fa idan wannan abu da muka yi tsakanin sahabbai in alkhairi ne ma lalle akwai lada da yawa. Yace wa in khana ithman inna khatrahu la yasir. Yace in ma zunubi ne, kaga zunubin nasa bai babu yawa, saboda lada ya fi zunubi yawa. To kaga kuma wanne ne ya ce ba su abin nan ba. Wa kana yaqulu ya Hasan, ya Hasan, da kanshi sai na yake cewa ya kai ɗana Hasan, ma zanna abuka anna al-amru yablughu ila hada. Shi kan Sayyidina Ali da ya ga bala'i ta ici ta cinyewa, sai ce wallahi bai taɓa tunanin al'amarin zai kai haka ba. Ya sha aka zo Muawiya kowa zai miƙa wuya a bar magana, amma sai ga abu hatta kai suna yaƙin junansu. Wadda abuka law mata qabala haza bi 20 sana. Kaji Aliyu yake cewa da wannan abin ya faru gwaya mutu tun shekara 20 da ya wuce. Yanzu sai na Aliyu ya tabbata ya kuskure ko bai tabbatar ba? Haka Sayyidina Aliyu yana da fatawa da ya sa fatawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Aliyu yana ganin cewa idan mace mijinta ya mutu tana da ciki ko ta hayu za ta shiga da idda. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata baiwan Allah mijinta ya mutu bayan kwana 3 sai ta hayu, sai manzon Allah ya ce shike kin gama idda ki samu jiki aure. To kaga Aliyu ya kuskure ko ya kuskure ba? A dan shi ya ba mu ansa. Aliyu ya ce za ta ci gaba da idda, manzon Allah ya ce za ta me iddanta ya kare, wanne za mu ɗauka? Idan ka ce mu ɗauka na Aliyu sai mu ce ka mai da Aliyu me manzon Allah kenan, kai ka san matsayinka. In ka ce a mu ɗauka na manzon Allah sai mu ce to na manzon Allah ne daidai, na Aliyu menene? A ga ya ba kan shi ansa. Dole Aliyu ya yi me? Sai na Aliyu ya yi kuskure. Ga nan da yawa Sayyidina Ali bai san hukuncin madhi ba ko? Ai mun karanta hadisi, ina yan ajin umda, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Yace kuntu rajulun ko rajulun mazza'an ko fastahyaitu an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam limakanati ibnatihi minni fa amartu Miqdada fasa'alahu ko. Haka hadisi ta zo. Sai na Ali bai san maziyi ba, sai ya ce to na kasa tambayin manzon Allah sai da kunyan da nake ji. Ya ce sai na aike wani yaronsa sai ya tambayi manzon Allah, sai aka gaya masa hukunci. Haka Sayyidina Aliyu, ai shi da kansu suke ce mana wai ya ɓoye Qur'ani ko? Asalin Qur'ani suka ce Sayyidina Aliyu ya ɓoye. Da Allah wanda ya ɓoye musulmai Qur'ani kuskure ko lada zai jan? Ko ka ce ya ɓoye Qur'ani, ana musu ilzami ne, su suka ce ya ɓoye Qur'ani. To da Allah wanda ya ɓoye mana Qur'ani ya mana daidai dan Allah? Kaga ya mana laifi kenan. Haka Sayyidina Aliyu ana zaune wata ce zai ƙara aure. Nana Fatima tana nan da rai. Sai Nana Fatima ta kai ƙaran shi, sai manzo Allah ya masa faɗa. Kuma bai auren ba. To ashe ƙara auren da zai ma Fatima mece ce? Kuskure ko ba kuskure ba ne? Inda ba kuskure ba ne ai da ya aikata ko? Kuma muna da kissan Abat Turab ko? Ya aka yi aka samu wannan suna? Faɗa suke da shi da waye? Da Fatimatu Zahra. Ƴan shi'a me hukuncin wanda ya ɓata Fatimatu Zahra rai? Na ji kuna cewa zai dawoma a wutan jahannama. To Aliyu ya kenan? Wasu mutane ne jakaye, tunani ma ba su da shi, kamar ba su san ma me suke faɗa ba ne. Kwata-kwata ba su san me suke faɗa ba. Kwata-kwata Aliyu yana da kuskurai da yawa da fatawa da yawa, kuma mu wannan ɗan adam ne, kuma wannan ba su rage mashi mutunci ba, ba su sa za mu rena shi ba, ba su sa za mu ci mutuncinsa ba. Mu da mu a aƙidanmu da manzon Allah ne kawai ma'asumi, shi ma ta wani ɓangaren kuma za mu zo mu karanta ku ji, ai Kur'ani muke bi. To shi za ku ga ba da yadda ya sa ɗan shi'a zai da Kur'ani, babu ba abin da ya sa ɗan shi'a zai da me da hadisin manzon Allah. Ba manzon Allah ke cewa Kullu bani adama ba? Da ala Aliyu mahaifiya ce ta haife shi ko ba mace ba ne? Mahaifinsa Abu Talib mutum ne ko ba mutum ba ne? Aliyu dan adam ne ko ba dan adam ba ne? To manzo Allah ce kowanne dan adam mai abin kuskure ne. Sai ku ga mana in Aliyu mala'ika ne sai mu gane. Sai haka mutane suna faɗan magana ba san me suke faɗa ba. Sannan mu dawo kan ƴaƴansa guda biyu, mun gama da babban limamin, saura waye? Hassan sai Husaini. A lokacin da aka zo rikici tsakanin Muawiya da waye? Da Sayyidina Hassan. Me Sayyidina Hassan yayi? Sai ya sauka ya ba Muawiya. Ɗan shi'a ku ba mu labari, wannan aikin da yayi daidai ko kuskure yayi? Sai su ba mu labari. Sai da shi aka ga yan shi'a ba sa yaban Hassan fa, amma bala'i ba sa cewa ya Hassan, suka ce ya Husaini. To shi kuma Sayyidina Hussein fa sai ya yaƙi waye? Ya yaƙi daular Umawiyya. To shi Sayyidina Husaini ya yi yaƙi, Sayyidina Hassan bai yi yaƙi ba. Kun ga aikin nasu ya sha bamban. To dole sai an samu wanda ya daidai da wanda ya kuskure, dole ne kawai. Tun ga aikin nasu ya sha bamban. Sayyidina Husaini ya yi yaƙi, daidai yayi? In ka ce eh, sai mu ce to Sayyidina Hassan bai yaƙi ba, shi ma daidai yayi? Dole ka ce a. In muka ce Sayyidina Hassan bai yaƙi ba, sai ka ce daidai yayi. In muka ce Sayyidina Husaini ya yi yaƙi, sai ka ce me? Kuskure. Dole dole. Isa wannan maganan banza ne, ita shi a shirman banza shirman hofi ne, ko tattarin yan iska ne da jahilai kawai. Amma ƙwallon mutum ba zai ɗauka cewa wai ga wani mutum ba wai baya kuskure baya mantuwa. Ba ina hankalin mutum zai ɗauka wannan? Shi yasa ba inda za a yi yan shi'a su ne su yarda da Kur'ani, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu mu zo karatunmu Ismatul Anbiya. Ga isma irin kariya da Allah ya ba annabawa. Malai ce al'anbiya wal mursaluna ma'sumuna fi thalathati umuri bi ittifaqi ahlul ilmi Ahlus sunna. Malai ce manzani da annabawa ma'sumai ne ta waje guda huɗu uku, wanda duk Ahlus sunna sun ittifaqi a kansa. Ma'sumuna min ash-shirki wal kufri billahi tabaraka wa ta'ala wa min al-kaba'ir. A cikin aqidar mu shine babu annabi da zai iya wa Allah shirka, babu annabi da zai yi sata, babu annabi da zai sha giya. Wannan Allah ya katange su a me? A wannan fanni. Amma ni da kai za mu iya shirka, ni da kai za mu iya me? Za mu iya zuwa khabai, za mu iya shan giya, za mu iya zina, za mu iya caca. Amma shi annabi fa an katange shi ba zai iya ba, ya zama asumi ta wajen. Ta biyu, masumuna fi tablighi fala yuhta'una fihi. Wajen isar da saƙon Allah, annabawa ba sa kuskure. Kun fahimta? Annabi baya kuskure wajen isar da Qur'ani da sunnan Allah, baya kuskure kwata-kwata. So da in kai da cewa manzo Allah na kuskure ta wannan, to za ka ce Qur'ani akwai me? Akwai kuskure a ciki kenan. Abu na uku, ma'sumuna min al-khawamir min al-khawarim al-maru'a. Su annabawa an katange su wajen zubar da mutuncinsu. Babu annabin da yake zubar da mutuncinsa, babu annabin da yake aikin fasha wanda mutuncinsa zai zuba. Kai ko duk girman malaminku zai iya yin wani abu wataran mutuncinsa ya zube, amma shi fa annabi fa ba zai taba ba. Malai ce wal khawarimul muru'a hiya ma yusqitu qadrul insan inda nasi. Shine abin da mutum zai iya zubar da mutuncin shi a idan mutane. Kal istihza'i bil akharina, kamar dinga ma mutane isgilanci. Ba annabi da ya zo ma mutane isgilanci. Wadahika alaihim, da musu dariya, wasukhriya, da isgilanci, wal kadhib, da ƙarya, wa ma sha ba zalika. Duk wannan abuna da suke kare mutuncin mutum, annabawa ba sa yi. Allah ya katange su a wajen. Kaga ai ƙarya tana taɓa mutuncin mutum. Yanzu a ce malamin anguwanku maƙaryaci ne, shararren maƙaryaci ne, tsakaninka Allah girman shi ya zube ko bai zube ba? A ce malamin anguwanku bayan ya gama muku karatu, ko sai ku gan shi Allah ya kunno sigari, ya banka ya riƙe na casu. Kaga ai mutuncin malaya me ya zuba. Amma kaga annaba ba za su iya wannan ba. Sai malaya ce waqtalafa ahlul ilmi fi sagha'ir. Malamai sun yi saɓani, shin annaba suna iya fadawa ƙananan zunubi ko ba sa iya fadawa? To ka tsaya ka ji karatu.
Mala ce hal taqa'u min al-anbiya'i aw la taqa, shin tana zai yi annabi ya faɗa ƙaramin zunubi ko ba zai iya ba? Ma ittifaqihim ala anna hadhihi sagha'ir in waqa'at min al-anbiya fa innahum la yuqirruna alaiha. Wasu ɗin da suka ce eh annaba suna yi ƙananan zunubai, suka ce to amma ko da sun yi a take suke me suke tuba, ba sa ci gaba tafiya a kanta. Ya ce bal ya atihim tahzir min Allah Tabaraka wa ta'ala mubashshara. Annabi yana sake hanya, Allah zai turo mala'ika ya masa me, ya masa gargaɗi cewa ya koma akan hanya. Wa hadha alqawlu huwa sahih. Wannan magana ita ce me tafi daidai, tafi dacewa da Qur'ani da Sunna, cewa lalle annabawa za su iya yin kuskure, amma ba sa dawama akan kuskuren, kuma suna kuskuren Allah yake turo musu mala'ika ya gaya musu, ya sanar da su, sannan sai su dawo sai su gyara. Wannan shi ya dace da sunna, shi ya dace da Qur'ani. To amma kaji su yan Shi'a limaman su guda 12 ba sa me, ba sa kuskure, ba sa kuskure su a wajensu. Malai cewa haza qawlu jamaahiru Ahlus sunna, Ahlus sunna wannan ita ce gabaki ɗaya fahimtar malaman Ahlus sunna. Bal zakara Hafiz ibn Hajar rahimahullahu annahu lam yakhtalif fihi as-salafu rahimahumullahu ta'ala min as-sahaba wat-tabi'ina anna sagha'ir yumkin an taqa'a min al-anbiya. Yace wannan gabaki ɗaya shine fahimtar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai, cewa lalle za a iya samun annabi ƙaramin zunubi ya aikata ta ko kuskure ta faɗa masa. Wa min hadha qawluhu wa min hadha qawli Allah tabaaraka wa ta'ala, shi yasa Allah a Qur'ani yake cewa wa asa Adamu rabbahu fagawa. Ku duba annabi Adam ya me asa, me asa zunubi, fagawa, Allah ma sai ce me, sai ya karkace ya bar hanya. Annabi Adam. To kun ga ashe a wajen yan Shi'a limaman su guda ɗaya, limamin su guda ɗaya fi waye? Ya fi annabi Adam daraja. Kaga kuma wannan kafirci ne. Wa minhu qaulullahi tabaraka wa ta'ala li Nuh, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni a'izuka an takuna minal. Da wa ake annabi Nuhu. Annabi Nuhu lokacin da Allah zai hallaka duniyansu, sai ya hango ɗansa ana hallaka shi a cikin hallakakku. Sai annabi Nuhu ya ce Allah ɗana ne fa. Kuskure ko ba kuskure ba? Sai Allah ya gaya mashi ba ɗanka ba ne, baya cikin mutanen kirki. Kuma Allah ya ce ina kare ka zama daga cikin me, cikin jahilai. To su limaman Ahlul Baiti sun fi annabi Nuhu daraja. Wa qaulullahi tabaraka wa ta'ala, da faɗin Allah, wa qaulullahi tabaraka wa ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harsi idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman. A lokacin da Annabi Sulaiman da mahaifinsa aka samu matsala, ko wani makiyayi ya je wani gona ko yana tafiya sai dan huta a gefe, sai awakin shi ko abin kiwon shi suka shiga gonan wani bawan Allah, suka cinye me, suka cinye mishi amfanin gona. To sai ya kama wannan mutum mai dabbobi ya kai shi wajen waye? Ya kai shi wajen Annabi Suleiman, Annabi Dawuda. Sai Annabi Dawuda sai ya hukunci, ya ce wancan ya riƙe gona, wannan ya riƙe me, dabba. To wannan hukunci sai ma wannan mai dabba nauyi. To ai dabba ce ba ta da hankali, ba laifi na ba ne, kaza kaza. Sai ya fito a cikin damuwa, sai ya haɗu da Annabi Suleiman a hanya. Ya ce ya aka yi? Sai ce ga abin da mahaifinka ya ce. Ya ce zo mu koma. Suna komawa sai Annabi Suleiman ya ce a baba ba haka za a yi ba.
Ya ce ka ba wancan mai dabba dabba ya je shekaru kaza, shi ma ne ya je loma shekaru kaza, ya raya masa ya dawo masa da waje. To kun ga a nan hukuncin Dawuda daidai ne ko kuskure? Kuskure. Kun ga Annabi Dawuda ya kuskure. To limaman yan Shi'a sun fi Annabi Dawuda matsayi. Wannan shine addininsu. Wa kadhalika lamma hakama Dawuda alayhi salatu wa salam bainal mar'atayn. Lokacin da Annabi Dawuda kuma wasu mata guda biyu sun je kiwo ko sun je bakin kogi suna wanka, sai suka aje jariransu guda biyu, sai kekkece zo ɗauke guda ɗaya cinye, sai guda ɗaya ne. To sai matan suka dawo kan wannan ‘ya'ya, kan wannan jariri da rage, wannan ta ce nawa ne, wannan ta ce nawa ne. Sai abu ta ƙare a ina? A kotu wajen Annabi Dawud. Ana zuwa ga samu Annabi Dawuda, ita wanda ba ɗanta ba ne sai ta fashe da kuka. Shi sa in kana alƙali dole sai ka zo mai hankali. Kuma zaman ka alƙali ba sai na ɗan demokradiyya ba, gidanka ma kana auro mata biyu ka zama alƙali automatically malam. Kuma shi ma alƙalanci ne zai kai ka wuta, zai kai ka aljanna. In kai ka auro amarya ta ce sabuwa, kullum in ta zo da kuka kaza, sai ka je kawo kan uwar gida kai ta ci mata mutunci, za ka shiga wutan jahannama. Sai haka dole sai ka yi alƙali. Shi sa dole da yake so practical kafin ya samu alƙali a demokradiyya ya fara mata biyu. Kana yi automatically kawai za ka zama mai shari'a. Ko kuma ka aje matanka da mamanka a gida ɗaya, don ma ka zama alƙali. Ko ka ɗauko ƙannuwanka ka haɗa da matanka ka ajiye, nan ma sai ka zama alƙali. Matan kenan. To wannan mata suka je wajen Annabi Dawud, wancan sai ta fashe da kuka. Sai Annabi Dawud ya ga wacce ita ke kuka ai, to ya ɗanta ne, a bata ɗanta. Sai aka ɗauka aka bata. Annabi Sulaiman ya zo ce a baba, ba haka za a yi ba. Ya zo ya sake hukuncin, sai ce abin da za a yi shine, tun ga an kasa gane wace ce mai yan na haƙiƙa, ya ce to a ɗauko wuƙa a raba yaron biyu, a ba kowa rabi-rabi. Ita waccan mai kuka da ba ɗanta sai ce ta yadda ta ita ce a'a, ita wancan matan mai ɗan da aka zo za a yanka ɗan, sai ce a'a, ta haƙura ta bar ma wacce. Ita ko wacce ta yadda a raba mai, a raba ɗan. Sai Annabi Dawud Sulaiman ya ce to kaga wannan ba ƴarta bace, tun gaba inda uwa za ta yadda mai a yanka ɗanta a gabanta, sai dai kowa za a ba a ba. To kun ganin Annabi Dawud ya kuskure ko kuskure ba? Limaman Shi'a sun fi Annabi Dawud da daraja. Mala ya ce wannan shine. Haka kuma Allah ya ƙaba mu labari a cikin Kur'ani har a yau. Allah ya ce wa dhannun idh dhahaba mughadiban. Lokacin da Annabi Yunus ya fushi ya fita ya bar wa'azi, da Allah kuskure ko ba kuskure ba? Shi yasa Allah ma ya masa me hukuba ko? To kaga limaman Shi'a sun fi waye Annabi Yunus daraja. Sai Annabi Musa, wa alqal alwah wa akaza bi ra'si akhi yajruhu ilayhi. Da Allah kuskure ko ba kuskure bane? Annabi Dawud, Annabi Musa da cikin al'ummansa, Allah ya bashi littafin at-Taura, da ya zo ga suna shirka sai ya jefar da ita, ya cafko kan Annabi waye Haruna da gemu yana ja. Wannan kuskure ko ba kuskure bane? Kuskure ne. Dan daga baya ne magafaran Allah. To limaman Shi'a sun fi waye? Sun fi Annabi Musa daraja. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisi, kullu bani adam khata. Allah ya ce, manzo Allah ce duk wani dan adam wanda uwa ta haife shi, wanda ya fito ta hanyar namiji na mace, manzo Allah ya ce na kuskure. To su Aliyu ba uwa ta haife shi ba ne, Hassan da Hussein da sauran ayyuman su ba uwa ta haife su ba, ba mu san da suka zo ba. Wannan su ne yan Shi'a. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa yana karanta suran ko? Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtagi mardata azwajik. Allah yake cewa ya kai wannan annabi, me yasa kake haranta wa kanka abin da Allah ya halatta maka dan ka nemi yaddan matanka? Wannan kuskure ko ba kuskure bane? Kuskure ne. To kaga malaman Shi'a sun fi waye? Sun fi manzon Allah daraja sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah Ya ka ce mana abasa wata wala an ja'awul a'ma. Lala kuskure ce ba kuskure ba? Kuskure ce. Shi ma dan shi ɗan ɗarika ba zai ji daɗin karatun ba ko? Munafiki ƙarya yake shi ma. Shi ma ba manzon Allah yake so ya kare ba. Idan kai ya dai ɗauko sufan Allah ya ba manzon Allah ta zauna, to sai ya ce maka wancan baƙin mai kwalakwalan ido jikan manzon Allah ne. Kuma abin da kaka yake shi jika ma yana da shi. Shikenan. Iya karatun ɗarikan da yake so kai kenan. Su ma 'yan shi'a ba Aliyu ba ne a gabansu. Wasu tsinannu suke so su ma mai wanka. To haka suke, duk lokacin da mutum yake so banna sai fake a bayan me, a bayan mutanen kirki. A cikin suratul Tauba mai Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, afallahu anka lima azinta lahu. Kun ga malaman sun fi waye, malaman shi'a limamai 12 sun fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Babu wani annabi da ya kai limaman su daraja a wajensu. Tsakaninku da Allah, wanda ya zo ya ce wannan mutumi ya fi annabawa daraja, jira kake mu ce maka ga hukuncinsa? In dai kama ba wasa kake so ka yi da rayuwanka a lahira ba. Shi yasa shi wancan dattan da ya je ya dawo, matsalan daman ka kira kanka datta kenan. Da ya je dawo, kun gani da ya zo jefa cikin mutane, wai na so ya wanke 'yan shi'a a dinga musu kallon me, wai kallon mutanen kirki, kallon musulmai. Wallahi gwara jakin gidanka akan nan shi'a, gwara jakin gidanka akan nan shi'a. Ka duba ka ga inda Allah subhanahu wataala a Kur'ani ya wanke sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya gafarta musu, ya ce ya yarda da su. In muka tashi jiro ayoyin ba su irgu ba. Amma dan shi'a sai ce mai a'a, wai wannan sahabbai 'yan wuta ne, wai sun ridda ga baki ɗaya sun ba addini. Mutane uku ne ko nawa ne a cikin shi'a wanda sahabban da ba su yadda ba su ne ba su ridda ba, amma duk sauran wai sun ridda. Yanzu Allah ya ce ya yarda da sahabbai, manzon Allah ya ce an yafe ma waɗanda suka je yaƙin Badar. Tsakaninku da Allah, Abubakar yana cikin babu, Umar, Usman, Aliyu, amma sun ce musu ne wai duk kafirai ne. Kai yanzu wannan kake jira mu ce ma kafiri ne? In kai ma ba jahili ba, baka san addini ba. Mutane ba san addini ba, san girman Allah ba. Mutane 10 da Allah ya ma albashiri da aljanna tun a nan duniya, da Allah waye na farko? Abubakar fi janna, Umar fi janna, Usman fi janna, Ali fi janna, Talha fi janna. Ya lissafi guda nawa? Guda 10. To yau ko sai wani ya zo ce duka yan wuta ne. Kuma da kai baka san addini ba sai ka ce ai ba matsala, ai fahimta ce. Amma na rantse da Allah ba wanda ya zo same ka ya ce malamin ka ma ba ma iyayenka ba, ya zo ce a kai malamin ku dan wuta ne, ka ce mashi ai fahimta ne. Za ka yadda? Wallahi ba za ka yadda ba. Ko wani babanka ya mutu sai zo ce kai ai babanka kafiri ya mutu, da Allah ka ce masa rashin fahimta ne? To sahabi ya fi mahaifinka matsayi fa, ya fi mahaifinka daraja. Mutane ba san girman Allah ba, ba san mutuncin manzon Allah ba. Yan shi'a za su fito suna zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kiranta mazinaciya. In an magana suka ce ai fahimta ne, fiqihu ne. Da uwarka aka ce mata mazinaciya, Allah ko alƙali bai sai raba ku ba. Nan ba za ka ce mana ai fahimtar addini ba ne, ba za ka ce mana kowa a bashi addininsa ba. Shi yasa wannan 'yan demokradiyya in aka yi musu ƙara, ga wani ya zagin sabon manzan Allah, ga wani ya zagin matan manzan Allah, sai ce yana da freedom ɗin addininsa. Amma ka gwada bidiyo ka zage matan ɗaya daga cikin su gani, za a zo a ɗauke ka da ma ba ka sani ba. Shi bayan ba zai ce maka freedom ba ne, ita freedom ba ta aiki a wajen ne. Na rantse da Allah, duk wanda aka zage matan manzan Allah ya ji bai ji komai ba a zuciyar shi, wallahi ba mumini ba ne. Daidai yake a zo a samu mamansa a ce masa mazinaciya, bai ji komai ba, daidai ne. Nana Aisha ta fi mahaifiyanka daraja in kana da imani fa. Amma Abubakar Siddiq ya fi mahaifinka daraja, Umar ya fi mahaifinka daraja. Idan muka bari aka tsine masahabban, to wa suka kawo mana addinin? In ga ce haddasa Umar bin Khattab, an ce mutumin banza ne, to muna maganar hadisi kuma wa suka rawaito Qur'anin?
Su ne. To dama shi dan shi'a bai da Kur'anin hannunku ba, ba inda zai taqiya yake yi. To kuma yanzu ya fara samun dama da zai ci mutuncin me? Kur'anin. To amma yanzu har da malaman Ahlus sunna suke goya musu baya saboda siyasa, saboda kungiyanci, saboda kuɗi, saboda abin duniya. Shi wancan dattan na abu na Kaduna da tagumi ɗin can, na rantsi da Allah da ce in shi'a suna fitowa suna ilan suna cewa Abubakar Gumi dan wuta ne, Allah ba zai ci a zuwa da kai da su ba. Wallahi ba zai ci a zuwa da kai da su ba. To wallahi sai na Abubakar sun fa Abubakar Gumi daraja duniya lahira. Wala duniya lahira. Kai sai Imam Malik wallahi sun fi shi daraja. Wallahi mun ka zo ko Imam Malik ka zo kana zagi, wallahi sai mun zage ka. A ko wajen da ba a karatu. An nan zan haɗa ɗan shi a hanya ne gani sai shi na ɗan fi shi ƙarfi haka. Allah ya zage na shi sai na kai shi. Wallahi tallahi ba zan ƙyale shi ba. Kamar inda ka san in naje wani ya ce mahaifiyata mazinaciya, ai ba zan ƙyale shi ba ko kaji wani ya buɗe baki. A ta ka san mahaifiyanka ko? Amma ga san matan manzon Allah ba. Ku auna ku gani. A ce ka samu wata kyakkyawan yarinya a unguwanku, mu haɗa maka da kuɗi ko a cewa wata irin gwamnan nan demokradiyyar nan ne an haɗo maka an ciko maka malam. Tana zuwa gida kawai sai wani ya fito a gida ya ce ai mazinaciya ne. Lalaya za ku yi da shi? Sai inda ƙarfin ka ya ƙare. To sai dun da gana maganan shi a baka ji bai jin komai, ko su zage manzon Allah su kyasa sa abu ka ji bai komai, wallahi ba musulmi ba ne. Na rantse da Allah ba musulmi ba ne. Da yawa kuma mutane suna cikin wannan matsalar fa, har Ahlus sunna masu kin kansu Ahlus sunna. Wani haushi yake jin kana magana ma akan yan shi'a. Sai ce ai ka bar su kowa da addinin sa. Haka mutane suke faɗa. Saboda yanzu mutane ba san addinin ba. Yan shi'a suna target. Idan aka bari suka rusa wannan sahabban, sun rusa addinin gabaki ɗaya. Daman su ba sa an san addini a wajen waye? A wajen yan shi'a. A wajen sahabbai. Daman su suna da isnadin su na Ahlul Baiti. Duk wannan shi'a da kaga yana maka maganar addini ya da shi ƙarya yake maka. Wallahi taqiya yake maka. Ai a cikin littafin su suke cewa, wani yake magana cewa wai idan ka shiga cikin mutane sai ka yi me? Sai ka yi sa hannu a ƙirji sai da kai taqiya. Kuma fa har yau da ake maganar nan fa ba su da masallaci ko ɗaya a Najeriya. Ko ɗaya ka je ka bincika. A ce ga wani masallaci na juma'a na 'yan shi'a, babu. Ba su da shi. Sai dai ya samu wawayin ahalus sunna da shashashu 'yan uwansa 'yan ɗarika. Dan kaga ɗan ɗarika da ɗan shi'a ɗan jumma ne da ɗan jummai. Duk tafiyansu ɗaya ne. A wata karatun ma wallahi gwara ɗan shi'a akan ɗan ɗarika. Na rantse da Allah. Kaga shi ɗan shi'a allolinsa guda nawa ne? Guda 12 ne allolinsa. Shi kuma ɗan ɗarika fa komai allansa ne. Wa ya fi hauka? Shi wancan ya ce guda nawa? Guda 12. Kuma sai ɗayan kyau sai ibo daga jinin mai jinin Ahlul Baiti daga Sayyidina Ali. Kaga Sayyidina Ali akwai daraja. To shi kuma wancan Tijjanin dan wuyi ba mu san me ya samu nashi karatun ba. Sai ya zo ya ce ai komai ma Allah ne. Gabaki ɗaya komai Allah ne. Kuma mun ce arne ne sai ka jin kana jin zafi a zuciyarka. To akai ma arne ne baka san addini ba. Allah ya ce qul huwallahu ahad. Wani ya ce a kaunu kulluhu huwallah, kuma masa raddi ka ce baka jin daɗi. Dama za ka ji daɗi kana ci ana sukan addinin ku. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Wanda suka kafirce fa Allah ya ce sun kafirta saboda sun ce Allah ɗayan uku ne. Idan Allah ya ce wanda ya ce Allah ɗayan uku ne ya zama arne, tsakaninku da Allah wanda ya ce fanka Allah ne shi sai zama musulmi? Muna su gane hatsin da ake ciki mana. Ku gane hatsin da ake ciki. Su fa a ɗadikan mun sha faɗa, mun sha kawa a masa a karatu daban-daban. Suke cewa wa malkin zaidu ko wa man rahib fi kanisa illa ilahuna. Ɗaya daga cikin Ibn Arabi yake cewa jaki alade kake gani ba kowa ba ne sai Allah. Ya ce a juna ba abin da ke cikin ajuna sai waye? Sai Allah. Duk gashi nan kullum muna kawo mutane muna karanta, to kuma aka ce ɗin ɗarika arne ne wasu ka zo kana jin haushi. To kuma an ba arne me yasa aka ji haushi? Kaga wannan abu guda uku, kaga Christianity, Shi'a, ɗarika, wallahi duk tafiyarsu ɗaya.
Kuma wallahi Christian wallahi ya fi ɗan ɗarika da ɗan Shi'a. Wallahi tallahi. Don har yanzu akwai ɗan Christian da bai da Jesus Allah ba ne. Suna nan da yawa. Kuma wani bala'i da za mu shiga a ƙasar nan shine ko wallahi da shekara 20 30 mai zuwa za a daina Christianity a Najeriya. Wata bala'i za ta ɗauka wajenta. Za a dawo da atheist masu cewa babu Allah. Abin da zai gurbe wajen mai addinin Christianity a Najeriya kenan. Ka shiga social media ka gani da arnan suke kawo abubuwan coci suna isgulanci suna karyatawa. Yanzu duk Najeriya ba wanda ya kai arna karyata addinin Christianity da kansu. To wallahi hasashe suna nuna cewa za a tafi da Christianity, za a dawo da me da mulhida, su za su dawo. Shi yasa yanzu ga sunan da yawa a social media suna ta tallan babu Allah, babu Allah, babu Allah. To shi za kullum muke ga malamai masu karantarwa, ku tsaya tsarki za ku koya mutum tsarki a minti ɗaya ake koyar da tsarki. Kai in za ka yi tsarkin ka je bayi ga inda za ka yi, ga inda za ka yi, an gama. Ku tsaya ku karantar da mutane aƙida. Dan na rantse da Allah nan gaba yaro ɗan shekara 4 shekara 5 zai taso babu Allah ne, kuma wallahi da su za ku ta rikici. To shi sa ka tsaya koya ma yaro aƙida tun yanzu. Don kun ji Christian su ma sun fara barin Christianity, sun fara koma mai mulhidi, sun gama kuma babu Allah. Kawai in ka zo ka zo shikenan, in ka mutu shikenan. Sai haka nan za mu dakata an Allah yadda. Abin ga fara dai Allah mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya na shine, me halaccin mace?
Ka fahimta? Kowane ɗan bidi'a wannan matattun da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙu kullum ana kasa su gida biyu ne. Ka fahimta? Akwai wanda suka san da tafiya ya sa gaba, akwai wanda suke yi akan basira, akwai kuma jahilan cikinsu, shi ba abin da ya sani ba, to wannan ba a maganarsa. Ka fahimta? Amma wanda muka tabbatar ya faɗa kuma yana karantarwa kuma yana ɗora mutane a kai, to wannan da shi muke. Amma wanda da magani kawai sai dai je iskanci maulidi ya dawo ko wazifa baya yi, wannan ba ma a sashi a lissafi. Wani malami ya ce ma ɗan izala ne kawai bai gane ba ne. Ka fahimta? To kullum muke karatu mun san da wanda muke. Wa'annan masu zuwa suna bayyana suna karantarwa, to wannan da su muke. Amma wanda bai ma san Da aka sa gaba kuma su ma ɗin akwai wanda jahili, amma kuma shi ma hukunci zai yawa kansa. Shi ne duk wanda ya da cewa wasu salatul fati daidai ke da Qur'ani, wannan arni ne, ko wane ne, ko limamin jama'an Ahlus sunna ne ya ce wai salatul fati tana daidai da Qur'ani, wala arni ne. Kai ba ma wannan ba, duk wanda ya da cewa wai an yi wahayi salatul fati ne, wala ya fita musulunci. Kawai kai da cewa wai an yi wahayi, an ma wani wahayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka san ka me ka fita musulunci. Sai kullum za ka dinga ƙara ɗaukar hukunci ne akan wanda suke yi, wanda ba sa yi wannan fita waje shi ma san da yake ba. Na akwai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد